أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa daga Munazzamatu Ihya'i Da'watul Muhammadiyya. A karatunmu na yau zai tattauna ne a ƙarƙashin hasken wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda kamar baitukanmu na yau za su zamo sharhi ne ga wannan hadisi ɗin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ka guji duniya da abin da ke cikinta, sai ka zamo abin so a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce kuma ka guji abin da ke hannun mutane, sai ya zamo mutane suna son ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi gaskiya. Allah ya Ubangiji ya ba mu ikon gujewa abin hannun mutane don mu kuɓuta da mutuncinmu a hannunsu. Allah ya ba mu ikon gujewa duniya don mu karɓi soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Larabawa suna cewa idza azma'atka akufful li'am ka fatkal qana'atu shib'an wariya fakun rajulan rijluhu fi thara wa hamatu himmatihi fi thurayya abiyan bi nafsika an bakhilin tarahu bima fi yadayhi abiya abiyan bi nafsika an bakhilin tarahu bima fi yadayhi abiya fa inna iraqata ma'il hayati duna iraqati ma'il muhayya. Waɗannan su ne baitukanmu na yau, saboda abin da ke cikinsu na ma'ana, na ga cewa ya kamata mu tattauna su da ‘yan uwa, ya zamo an ji su da wannan safiya. Abinda Larabawa suke faɗa cikin wannan baitukan shine idza azma atka akufful li'am, yayin da hannun matsiyatan mutane waɗanda suke masu rowa a cikin waɗanda suna da haƙƙin su yi maka, rowarsu ta sa ka ƙishin ruwan abin da suke da shi a hannunsu, to me za ka yi? Ya ce ka fatkal qana'atu shib'an wariya, to kai sai ka riƙi wadatan zuci, ka wadatu da ɗan abin da Allah ya baka, su ka ba su da abin da suke da shi. Idan ka riƙi wadatan zuci, to za ta isar da kai, za ta ciyar da kai, ta shayar da kai daga barin duk abin da waɗannan mutane suke da shi. Ka fatkal qana'atu shib'an wariya. Yace fakun rajulan rijluhu fi thara, ka zamo mutum jajirtacce ta yanda za ka zamo ƙafafunka suna kafe akan ƙasa, a ƙasa kana nan akan digadiganka, baka da rauni wajen dole sai ka nema a wajen wani. Wahamatu himmatihi fi surayya, ya zamo kuma tsabaragen tsagwarar himmanka kanka, don wajen himma sai ba da misali kamar ya zamo kanka yana cikin sama, ma'ana baka kallon kowa a matsayin dole sai shi zai yi maka. Za ka tsaya ne da ƙafafunka, digadiganka, kamar yadda ya baka ne, ya yi amfani ne, ya yi iktibasi ne da ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake siffanta kalmar la ilaha illallah, wa masalu kalimatin ɗayyibatin ka shajaratin ɗayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama'i. Cewa misalin ita kalmar la ilaha illallah kamar bishiya ce, bishiyar dabino, asalinta tushenta yana cikin ƙasa a kafe, wa far'uha fis sama'i, amma kuma rassanta suna cikin sama can sun yi tsololuwa. To kamar haka ne malam yake cewa ka zamo mutum wanda kafafunka suna tsaye a kafe a ƙasa, kana neman na kanka, idonka yana buɗe wajen ya za ka yi ka nemi naka. Wa hamatu himmatihi fi surayya, kanka kuma yana can sama ma ba za ma ka ga abin da wani yake da shi ba, ballantana ka nema. Malam yana koya maka wadatan zuci kenan. Yace abiyan bi nafsika an bakhilin, ka zamo kana mai kore kanka gaba ɗaya daga duk wani wanda ka fahimci wane marowaci ne akan abin da yake da shi, ko mai rowan ilimi sai ka je ka nema a wani waje, ko mai rowan dukiya sai ka je ka nema a wani waje, ka rabu da shi. Abiyan bi nafsika an bakhilin tarahu bima fi yadayhi abiya, wanda ka riga da ka fahimci cewa shi marowaci ne akan duk abin da yake da shi. Fa inna iraqata ma'il hayati, Duna iraqati ma'il muhayya. Malam ya ce lallai ka zubar da mutuncinka while kana raye, shine ma'ul hayati. A nan yana nufin mutuncinka, mutum ya zubar da mutuncinsa. Ta ina ne za ka zubar da mutuncinka? Wajen bibiyan mutane kan abin da yake hannunsu, tare da sanin ka cewa waɗannan mutane suna da hali na rowa, suna da halin ba sa so su bayar da abin da ke hannunsu. So abin da za ka yi shine ka guje wa abin da yake hannunsu ta kowace hanya, domin fa inna iraqata ma'il hayati, domin ka zubar da mutuncinka, duna iraqati ma'il muhayya. Da a ce shi ka zubar da mutuncin, to gwanda a ce rayuwarka ta ƙare, gwanda a ce mutuwa ka yi, da a ce kana raye amma ba ka da mutunci a idon kowa. Don in babu mutunci, a duk ta inda ka juya baya, duk ta inda ka kalla, duk ta inda ka sa ƙafanka, duk wajen da ka shiga, za ka zamo abin nunawa. Saboda in babu mutuncin, ko Bahaushe yakan ce wai mutunci madara ne, in ya zube ba a kwashewa. So wannan shine al-maqsud, dunƙulallen karatu a cikin wannan baituka da muka kawo da ƙarin bayani a matsayin ƙarin bayani a cikin wannan hadisi, shine alqana'atu kanzul la yafna. Shi wadatan zuci ba kowa Allah yake ba ba, amma idan Allah ya baka, to shi wadatan zucin wata irin taska ce mai albarka wanda ba ta da ƙarshe. Matuƙar za ka iya wadata da ɗan abin da yake hannunka, abin da Allah ya baka, to ba za ka kai kanka zuwa ga buƙatar abin da ke hannun wani ba, ballantana ya zamo ya wulaƙanta ka ta hanyar nuna maka baka kai ka nema a wajen shi ba. A dunƙule dai wannan shine saƙon da yake cikin ainihin abin da baitukan suka ƙunsa, sharhi ga wannan hadisi mai albarka. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu arzikin wadatar zuci, ya zamo ya sanya albarka cikin abin da yake hannunmu, ta inda ba sai mun buƙaci abin da yake hannun wasu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai Allah ya kai mu gobe.